Samima, babi na 39. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin dauriya da kuma son gwadawa na fara tada sallar. Sai dai ban kai ga yin ruku'u ba. Na yi saurin zama a wajen ina riƙe kaina. Don na san yau kam ba zan yi bacci ba ko da na san hakan. Na samu na jima da fitinar ɓoyayyun mutanen can. Ina zaune a wajen mahaifiyar Salima ta shigo ɗauke da wani kwano a hannunta. Cewa, "'Yata, maza shanye wannan, zai miki amfani kin ji?" Girgiza mata kai na yi alamun bana so. Mamaki hakan ya bata. "Me yasa ba kya so?" "Kar ki damu, ba mai cutarwa ba ne, ni ce nake haɗawa da kaina. Sannan kar ki yi tunanin zan cutar da ke. Don wallahi har cikin raina nake jin ki tun lokacin da na haɗa ido da ke. Na san ba za ki cutar da ni ba. Sannan na san ba abin cutarwa ba ne. Hassali ma na san menene, kawai dai bana buƙatar sa a rayuwata ne shi yasa." "Kaman ya kenan? Kina mace amma ba kya gyara kuma?" "Ina gyara mana, irin na wanka da wanki. Sai dai irin wannan gyaran da kike nufi, na san ba zan yi shi ba a rayuwar da ta rage min saura ba. Saboda wanda ake yi don shi, wato miji, bana buƙatar sa a rayuwata sam." Za ta sake wata maganar ne na yi saurin katse ta ta hanyar cewa, "Babu abin da yake haɗa mu da shi shi yasa." Saurin ɗaura fuska ta yi lokaci ɗaya kafin ta ce, "Me? Me Salima ta aikata da har hakan ta faru?" Ƙoƙarin tashi take na dakatar da ita ta hanyar cewa, "Babu hannun 'yarki a kan hakan. Wannan zaɓina ne ba na kowa ba. Kuma ki yi haƙuri, ba zan iya faɗa miki dalili ba. Kawai ki ɗauka haka nake. Sannan ki gargaɗi 'yarki ta rage shiga harkata idan tana son lafiyarta a jikinta." Daga haka na fito na bar ɗakin na zauna falo. Don hakan shi ne mafi sauƙi na. Na rasa me yasa na yarda da matar har nake faɗa mata irin wannan sirrin. Ina ga idan muka daɗe zan iya faɗa mata komai ban sani ba. Daga baya na zo ina nadamar hakan. Ina nan zaune har Samir ya dawo daga aiki ya zo ɗaukar mu. Sallama na yi mata, sai dai yanzu babu murmushi a kan fuskar matar, sai kallon tausayi da take bi na da shi. Share ta na yi, tare da cewa, "Ke ta shafa kuma. Ba zan sake dawowa gidan nan ba gaskiya." Duk da zuciyata tana son dawowa gidan ko da kuwa a gobe ne. Kwanaki sun ja da tafiyata garin Fatakwal, ko kuma na ce da zamana a can. Har Surayya ta haihu mace sun saka mata sunana. Ni dai da sun nemi shawarata da ba su saka mata sunana ba, saboda ina tsoron kar wani abin ya same ta. Sannan wani abin kirki na ajiye da har na cancanci hakan? Bayan suna da muka yi waya da Burgu yake cewa ya ji labarin Zainab ma ta kusa haihuwa. To kawai na ce, don ban ga ta inda hakan ya shafe ni ba. Ni har na manta da su ma, sai da ya faɗi hakan tukunna na tuna. Samir. A hanyar dawowata daga wani waje ne na tsaya na yi nama ɗauri guda biyu. Duk da na san cewar akwai a gida, amma ihsani yana da daɗi. Lokacin da na shigo har zan wuce ɗakin Salima, sai kuma na ga cewar da na je ɗakinta na sake dawowa na Samima wanda yake farko, gwara na miƙa wa Samima in ya so sai na kai mata nata. Ga shi na gaji daga wajen aikin da muka tafi. Don kwanan nan kullum cikin harin 'yan ta'adda da 'yan Boko Haram muke. Ban ƙwanƙwasa ƙofar ba, shigewa kawai na yi, don na san a buɗe yake dama. Duhu ne ɗakin, hakan ya sa na kunna wutar ɗakin tun daga bakin ƙofa. Saurin rintsa idona na yi, saboda ganin irin kayan da yake jikinta. Daga ita sai pant da brazier a jikinta baƙaƙe. Duk da cewa ana zafi.
Amma za ta iya kunna AC idan tana buƙata. Ido ɗaya ta buɗe kamar wata munafuka, kafin ta mayar da shi ta rufe tare da juya bayanta. Hakan da ta yi ne ya sake dukan ƙirjina kamar ana soka min wani abu. Don yarinyar babu ƙarya, akwai zubin halitta, masha Allah. Da ƙyar na samu na tattaro wasu 'yan guntayen kalmomi na yi amfani da su wajen cewa, "Wannan wace irin kwanciya kika yi, Samima? Sannan wannan kayan kuma fa?" "Ina ruwanka da kayana? Kwanciya kuma wacce na ga dama zan yi, tunda ɗakina ne. Ko na kira ka ɗakin ne, bare ka yi min kutse cikin rayuwata?" Duk maganar da take yi ta ɗayan ɓangaren take yi, don ta juya bayanta can. Murmushi na yi, don dama na san hakan za ta faru, domin kwata-kwata ba ta da birki a bakinta wajen yin maganar da ranta yake so. Kamar wata goyon gwauro, ba ta san tauna magana ba kwata-kwata. Ficewa na yi daga ɗakin tare da kashe mata wutar bayan na ajiye mata haƙƙinta. Ɗakin Salima na nufa, sai dai ina zuwa na ji shi a rufe. Na san ba bacci ta yi ba, duk da ƙwanƙwasawar da na yi amma ba ta buɗe ba. Ko me na yi mata ita kuma oho. Kai mata, na faɗa a raina. Da safe da wuri na shiga ɗakin Salima. A zaune na same ta a tsakiyar gado. Zuhura kuma ta kama bakin gadon tana ta zuwa tana dawowa irin na yara masu koyon tafiya. Duk sallamar da na yi mata bata amsa ba. Haka maganar da na yi mata. "Ina miki magana kin yi min shiru? Wai me ya faru ne haka? Na ce miki ki shirya za mu je bikin samun matsayi na abokina a Katsina ko?" "Ba zan je ba." "Ka ɗauke ta ku tafi. Ko don kana tsoronta. Sai ka nuna min faɗa kuke yi a haka ita ma, amma daga dare ya yi sai ka shige ɗakinta ku yi ta soyayyarku. Wato kun maida ni shashasha. To Allah ya toni asirinku. Da idona na ga shigarka ɗakinta kuna magana. Don haka ka ɗauke ta ku tafi, amma ba ni ba kam." "Me kike nufi? Wai daman don kina ganina nake ƙin shiga ɗakin Samima? To tun wuri ki canza tunani. Babu abin da za ki hana alaƙata da ita. Haka rabuwarmu. Batun abin da ya kai ni ɗakinta kuma, ba kya buƙatar sani tunda kin baiwa kanki amsa. Batun zuwa da ita kuma, zan je da ita, tunda kin ce hakan." Fita na yi daga ɗakin nata daga haka, don gaskiya ta fara bani haushi. Mutum ba shi da aiki sai kishi kuma akan abin da ba haka ba. Ɗakin Samima na nufa, lokacin ta fito a wanka. Fuskar ta babu alamar wasa bare ta yi min taurin kan nata da ya zame mata jiki. Ina mamakin yadda duk ɗaura fuskata, amma ko da wasa ba ta yi min kallon da za ta ga ƙwarjinina, abin da ko maza suna ganin ƙwarjinina. "Ina so ki shirya, za mu je wani waje yanzun nan." "Wai ni kam mai?" "Samima, ba na son jin dogon surutunki a halin yanzu. Ke dai kawai ki shirya mu tafi. Ba daɗewa za mu yi ba." Na ɓoye mata ne, saboda na san idan ta san inda za mu je, ko tsafi nake da baƙar jaɓa ba za ta je ba. Da haka Allah ya bani sa'a ta shirya ɗin. Sauke ajiyar zuciya na yi ganin ta fito da wani material a jikinta purple. Ya yi mata kyau kuwa sosai. Baƙin gyale ta yafa irin na adon kayan. Mota muka shiga, babu wanda yake cewa wani abu har muka ɗau hanyar barin garin. Kallonta na yi ta gefen ido, don na ji mai za ta ce. Amma bata ce komai ba, sai ma danna waya da take yi lokaci zuwa lokaci. Takan ɗaga ido ta kalli titi. Cap, wannan wace irin mutum ce haka? Na faɗa a raina. Samima, ina kallonsa yana min kallon gefen ido lokacin da ya kama hanyar barin cikin gari. Na san don ya ga mai zan ce ne ko ya ga me fuskata za ta nuna. Bai san duk maganar da suke shi da Salima ina jin su ba. Don tun daga ɗakina ina jin duk abin da suke faɗa.
Sai dai idan ban ga damar jin abin da za a ce ba. Ta wannan ma na san nisan jin maganata ya fi na sauran mutane, duk da ban san su ya suke ji ba. Lokacin da na ji mai ya ce, na yi niyyar idan ya zo na ce ba zan je ba. Amma kuma ta wani ɓangaren na zuciyata ya ce na bi shi mu tafi don na ga mai ita Salima za ta yi. Har muka isa garin bayan azahar babu wanda ya yi magana ni da shi. A bakin wani katafaren gida ya tsaya, wanda tun daga bakin ƙofar gidan mutum ya san Naira tana kuka a ciki. Harabar gidan an ƙawata shi lokacin da muka shiga, da alamun wajen za a yi walimar da muka zo domin ta. Lallai mutanen nan. Yanzu haka kawai na ɓata lokacina tun daga wani gari na zo waje domin walima, kawai don a ce na zo. Ɗaki guda aka kai ni domin na huta na kuma yi sallah na ci abinci. Sai dai iya cin abincin na yi da kuma hutawar. A wajen taron ma ba mu wani daɗe ba muka juyo da niyyar komawa gida saboda tafiyar hanya. Babu yanda abokin nasa bai yi da shi mu kwana ba, amma ya ce yana da aikin da zai yi washegari. Lokacin da muka dawo gidan ya yi tsit, kowa ya yi bacci. Muna zuwa ya shige ɗakinsa, ko magana bai yi min ba. Ni ma na wuce nawa ɗakin. Don daga ganin yanayinsa ba ƙaramin gajiya ya yi ba, sai dai dauriya kawai. Sanda na shiga ɗaki ban yi niyyar kwanciya ba, don ko alamun wata gajiya ban ji ba, saboda na san jikin nawa ya sha bamban da na sauran bil'adama. Har na yi shirin zuwa dubo su Bingo, amma kuma da na leƙa windo sai na ga dare ya yi sosai. Dole na haƙura ba don na so ba, saboda tun da muka shigo nake jin kamar wani abu ya same su. Da ƙyar na daure na kwanta, akan zuwa gobe na ga yanda suke ciki. Da safe kuwa tun kafin na yi komai na fita wajensu. Da kayan bacci ma a jikina, gyale kawai na yafa. Ina zuwa wajen na ga Reza a kwance, yayin da shi kuma Bingo yake kwance a gabanta ya tsura mata ido. Ƙarasawa na yi inda suke. Mai zan gani? A kwance take tana nishi, duk jikinta zanen bulala ne raɗau-raɗau, sai jini yake yi. Tabɗijan, lallai an taɓo rina a kaba. Tambayar Bingo na yi akan wane ne ya yi mata hakan. Jan rigata yake yi yana tafiya har zuwa inda Samuel yake yana zaune. Haushi ya fara a gabansa, shi kuma da ya ga haka sai ya ɗauki dutse ya jefe shi da shi. Duk abin da suke ina kallon su daga nesa. Da na cije fatar bakina sai da ta fashe don baƙin ciki. Babu abin da ake faɗa a cikin kaina sai irin kalar hukuncin da zan yi wa Samuel ko zan huce haushin da nake ji. Bingo ne ya dawo inda nake, sai dai kuma ya yi cikin gidan yana min alamar na biyo shi. Ina cikin hakan ne Yasir ya zo wucewa. Wani soja ne sabon zuwa, wanda nake haɗuwa da shi a wajen training idan na je. Bayan mun gaisa ne na tambaye shi tare da cewa, "Yasir, akwai abin da za ka yi ne?" "A'a anty, akwai matsala ne?" "Eh to, za ka ɗan kula min da wata karya ne, an yi mata duka kuma tana da ciki. Akwai abin da zan yi kafin na dawo." Muna magana har muka je inda Reza take. Shi ma kansa sai da ya tausaya mata. Amma ina faɗa masa wanda ya yi, ya ce zai aikata. Don su ma mugunta yake musu sosai. A raina na ji daɗin wannan labarin. Ko ba komai, zan samu damar hukunta shi da dalili mai ƙarfi. Komawa na yi inda Bingo yake. Muna tafe har bakin ɗakin Salima. Karkaɗa min jela ya yi a bakin ƙofar ɗakin kafin ya juya ya fita. Kama baki na yi ina jijjiga kai. Wato har da ita a wannan aikin kenan. Don ta ga jiya bana nan na bi Samir ko? Sai yanzu na tabbatar babu abin da suka yi mata. Kawai zallar mugunta ce. Za kuwa ta ga yadda ake mugunta a kanta. Komawa na yi inda Yasir yake, na aike shi ya siyo min magani. Ni kuma na saka musu abinci suka ci.
Duk da yanda take ciki, amma hakan bai hana ta cin abincin da yawa ba. Abinka da dabba. Lokacin da na koma falon, Salima ta fito. Hankalinta kwance, kamar babu abin da ta aikata. Don ko wanka daga gani ba ta yi. Kayan bacci. Cinno min baki ta yi da muka haɗa ido. Ni kuwa murmushin gefen baki na yi mata. Da ta san ni sosai, da za ta gano mai murmushin yake nufi. To masu sauraro.